العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ana cikin bayani akan furudul muqaddara fi kitabillah, wanda kafin nan na san an muku bayanin abin da ake nufi da furud. An muku bayanin kashe-kashen rabon gado ya kasu zuwa ga fardun da kuma ta'asibun. An gane? In ma fardun shine wanda aka kasa, Allah ya ce a ba ma wani, kamar yadda muka ji su jiya ayoyin ayatul miras. Mun ji Allah yana cewa wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma tarak, kaga sudusi fard. An gane ko? Haka nan yana cewa wa in kanat wahidatan falahan nis, fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak. Wannan shine fard. An gane? To irin waɗannan fard Allah ya amfani da su akan abin da ake kiran shi a turanci fraction, shine raba a kashin abu guda a kasa shi, wanda muka fara ɗauko muku shi jiya. Mun kasa muku shi kasansa ɓangare biyu. Akwai ɓangaren annisf. An gane ko? Nisf shine kaso na farko da Allah ya faɗa Alƙur'ani. Wannan shine annisf. Akwai nisfun nisf. Yawwa. Yawwa. Akwai nisfun nisf, rabin rabi, shine rubu'i, shine wannan. Kaga idan aka yi haka an kasa nis, kaga da wannan da wannan daidai su. To amma idan aka ƙara kasa kowanne daga ciki, kaga kowanne an kasa shi biyu. Yanzu ya ba mu gida nawa? Gida huɗu, shine rubu'i. An gane ko? Haka nan muna da nisfin rubu'i. Nisfin rubu'i shine nawa? Takwas, shine sumuni. An gane? Kun gan shi? Kun ga haka shine nisfi. An gane ko? Kamar yadda muka yi shi a nan. Idan aka tsaga a tsakiya kuma aka sake raba shi, kaga ya ba mu nawa? Rubu'i. An samu gida huɗu. Idan aka sake raba kowane gida ɗaya.
Kan kallon wai na baya masu 'yan matsalar ido sun kace da Allah dan ƙara kaurin rubutu.
Ok, to da sun matsa kusa saboda ƙara kaurin rubutu cika guri zai. To amma su ɗan matsa kaɗan gaba, labasa. An gane ko? Kun ga wannan rubu'i, wannan shi ma rubu'i. To idan aka kasa wannan kowane gida, kun ga nan gida huɗu ne. To yanzu za mu yi tsagun da kowane gida ɗaya zai rabu biyu. Kaga muna da abu guda huɗu, sai kowanne ya rabu biyu, kaga sun zama nawa? Sun zama takwas. To kaga yadda za mu tsaga cikin sauƙi, idan ka ja layi daga wannan kusurwar zuwa wannan kusurwar, ka raba biyu. Idan ka ja layi daga wannan kusurwar zuwa wannan kusurwar, ka raba biyu. Kowane gida ɗaya yanzu ya baka biyu. Yanzu mun sami gida nawa? Gida takwas. Wannan shine sumuni. To wannan shine ɓangaren waɗannan. Sulus, nisf, rubu'in, rabin rubu'i, rabin nisf shine rubu, rabin rubu shine sumun. An gane ko? To wannan shine kowane guda ɗaya 1 over 4, wannan kowane guda ɗaya 1 over 8. An gane wannan ko? To sai abu na gaba shine athuluth. Muna da athuluth gashi. Yanzu aka ɗaya ɗan girma ko? Na baya ana gani? Ana gani yanzu? To alhamdulillah. Sulus shine a kasa uku. Kun ga nan nis mun kasa biyu. Sulus za a kasa shi uku. Ɗaya, biyu, uku. An gan shi ko? Kun ga kowanne yana da gida uku. Kowanne gida kashi ɗaya, kashi ɗaya, kashi ɗaya. An gane wannan ko? To wannan shi ake kira thuluth. Sulus. Akwai abin da muke kira sulusaini. Kaga nan ba kashi uku ba ne? Kamar haka inda muke gani. Sulusaini. Kun ga sulus, sulus, sulus. Kamar wannan ko? To sulusaini shine a game kashi. Ka game kashi biyu gaba ɗaya, kamar nan. Kaga wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan. Ka game kashi nawa? Kashi biyu. An gane ko? An gane sulusai ne yake ko? Sai ka kasa uku, sai ka game kashi biyu, ka tara su guri guda, sai ka bar kashi guda. Kaga sulusai ne.
Yawwa, kaga wannan shine sulusaini, kashi biyu cikin uku. Abin ƙasa shine yadda aka kasa, abin sama shine wanda aka ɗauka. Kaga nan an kasa uku aka ɗauki kashi ɗaya, sai a ce an ɗauki sulusi. Nan an kasa uku an ɗauki kashi biyu, shine sulusaini. An gane ko? Haka ake yin sa. Haka nan akwai rabin sulus, shi kuma zai ba mu nawa? Sudus. Shi ake cewa sudus. An gane ko? Gashi za mu yi sulus ina wannan mun kawo don ya tafi daidai da wannan mu gano. Idan muka kasa sulus, kaga sulus ɗaya, biyu, uku. An gansu ko? Kaga wannan shine sulus kamar wannan. To amma idan muka ja layi a tsakiya sai mu raba su, sai su ba da gida shida. An gane da sudus yake ko? Lewa, barka da isowa. Assalamu alaikum. An gane da sudus yake? To wannan shine sudus. Idan ka ƙirga za ku ga sun ba ku shida daidai. Hakan muka saba. Na watakila ku za ku saba da rubutun 1 2 3 ko? Amma duk malaman sun ce labasa, amma mu sun sabar mana da irin wannan rubutun, shi yasa kuka na saba da su, da na zo da su nake rubutawa. Da haka wannan shine sudus ɗaya bisa wannan sulus ɗaya bisa uku, wannan sulusai ne an game guda, wannan shine sudus. An gansu ko? To yanzu abin da nake so mu gano, a gano mana wanne ne yafi yawa gaba ɗaya. Kaga abin da shi yasa nake muku wannan, kun ga abin da nake gudu ko? Yanzu an ce wanne ne yafi yawa gaba ɗaya, wani ya ce sumun. A ƙara dubawa. Sulusani. Sulusani ya fi nisf yawa. Ku duba ku gani, nis kashi biyu aka yi, ku kaddara abu ne aka samu aka raba shi shida. Nawa ne rabin shida? Uku. Idan aka raba shi uku ba, nawa zai ba mu sulusi? A'a, sulusi biyu, biyu, biyu shine sulusi. Idan muka game sulusi biyu guda biyu, nawa zai ba mu? Hudu cikin shida. Shi kuma nisfi nawa yake? Uku cikin shida. Kaga sulusai ne yafi yawa. An gane wannan da kyau ko? To shi yasa nake muku irin wannan kashe-kashen, dan na san da yawa mun sha samun matsala. Sai an gama tafiya ta yi nisa, sai mutum ya ce to ya aka yi aka ba ma ɗiya, ga ɗiya nan an bata rabi, ita kuma waccan matar aure an bata takwas, amma wannan biyu, an ba ma waccan takwas. Shi ya ɗauka sumuni ana nufin guda takwas, nisfi ana nufin guda biyu. To wannan shi zai bambance maka, ana nufin dukkan dukiya. Kai da a raba dukiya, mutum ya mutu ya bar 100,000, 100,000, sai aka ce kai sai an raba 100,000 gida takwas sannan a baka guda. Shi kuma wannan gida biyu za a raba ta a bashi rabi. Wanne ne ya fi ɗauka da yawa? To kaga wanda aka raba biyu aka bashi rabi. Da haka shi wannan yana bayani ne akan kashe-kashen nan. Don haka duk wanda adadinsa ya fi ƙaranci shi ya fi yawa. An gane, wanda adadinsa ya fi yawa to shi ya fi ƙaranci. Yanzu kaga wannan ba takwas ta fi yawa ba? To kaga abin da mai takwas 1 over 8 zai samu ya karanta akan wanda mai 1 over 4 zai samu. Duk da takwas ta fi yawa, wanda ya fi yawa shi ya fi sauka kan, saboda ana nufin sai an kasa wannan adadin. Haka wanda ya ɗauki rubu'i, kun ga bai kai wanda ya ɗauki ɗaya bisa biyu ba. An gane, kun ga wanda ya ɗauki ɗaya bisa huɗu shi na shi ya fi yin ƙasa. Wanda ya ɗauki ɗaya bisa biyu shi na fi yin sa ba. To da haka sai an gano wannan ake shiga cikin furud. In ba gano wannan ba ka shiga cikin furud, za a samu ruɗu ga wasu. An gane, kar a dinga haɗa abubuwa. To idan mun san wannan, malam ya ce mana furudin da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani su ne waɗannan, shi yasa muka takaita ga su. Ga malaman lissafi, kowane adadi kana iya raba kashi bakwai. An gane, kashi bakwai, kai tsaga ka raba abu kashi bakwai, sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga nan kasa shi kashi nawa? Kashi bakwai. Kaga kashi ɗaya mai ake ce mishi? Subu. Wannan shine subu. 1 over 7 shine subu. Akwai 1 over 9 shine nawa shi kuma? Tusu. Akwai 1 over 10 shine ushir, shine ushir. Shi an saba da ushiri saboda zakka. Akwai ushir, akwai nisful ushir a zakka. Amma kaga tusu ba a saba da su ba, subu ba a saba da su ba. An gane? To wanda suka zo a rabon gado su ne waɗannan. An gane? Su ne guda shida. Mala ya ce wal fardu fi nassil kitabi sitta, la farda fil irthi siwahal battata, nisfun wa rubu'un summa nisfun rubu'i wasulusu wasudusu. An gane ko?
Was sudusu wal sulusu bi nassi shar'i was sulusani wa huma tamamu. Su ne guda shida. Waɗannan su ne kaɗai fardin da Allah ya amfani da su a cikin Alƙur'ani. Akwai nisfi, akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai sulusi, akwai sulusaini. Mun gano ma'anar sulusaini. Akwai kuma sudus. An gane wannan ko? Ta sai abu na gaba, malama suna da ɓangare biyu wurin rabon gado, wurin bayanin fardin nan dalla-dalla suna da hanya biyu. Hanya ta ɗaya ita ce hanyar itibarul furud. Waɗannan furud ɗin sai a dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, sai a ce fardin nis ga masu cin fardin nis, da wane da wane da wane da wane, an gama da shi. Sai a ce rubu'u kuma ga masu cin rubu'i, da wane da wane da wane, shi wane da sharaɗi kaza, wane da sharaɗi kaza, an gama shi. Sumu ne shi kuma ga masu cinsa, da wane da wane da wane, wane da sharaɗi kaza, wane da sharaɗi kaza, wane da sharaɗi kaza, intaha. Sai a zo sulusai ne, haka har a gama. Wannan shine hanya ta farko. An gane ko? Hanya ta biyu shine yadda kuka yi warisuna minar rijali ba. Kun yi warisuna minar rijali ba, warisatu minar nisa'i ba? Ko ba ku yi su ba? Kun yi sunna? Ba ku yi su ba? Na ɗauka da shi za ku fara ba. Akwai shi a nan ba? An yi su, sai dai ba ku mai da hankali ba. Amma ba zan muku gaggawa ba, in ba zo, in babu su ba a yi su ba gaskiya, babu su. Babu su ana, amma suna gaba aiko? Suna gaba, za ku zo ko? An yi su kenan to. In dai suna baya an yi su. Aha, na san ba a zuwa fard sai an yi su. Aha, ga sunan shafi, ga ya musu shafi. Shafi na 9. An gan su ko? Su ne warisuna minar rijal da kuma warisatu minan nisa. Kun riga kun yi su. Aha, to waɗannan warisun ɗin wasu malamai sai su gina a kansu. Sai a ɗauka, maimakon a ce a fara da fardun nis, sai a ce a'a, sai a ce al'ab, sai a fara da warisuna minar rijal. Al'ab mai rabon gadon shi yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza, an gama da ab gaba ɗaya. Sai a zo ibn, shi kuma mai rabon gadon ibn yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza. Daga ibn sai a tafi, ai ta tafiya har sai an gama da warisuna minar rijal da warisatu minan nisa, sai a gama da fard. An gane ko? To amma wannan ya fi sauƙi na ɗaya, saboda shi wannan yana dilin ga fard. Shi in ka ɗauki wancan dole sai ka haɗa fard da ta'asib gaba ɗaya lokaci guda. Saboda kace za ka ɗauki gadon mutum, tana iya wanda za ka zo kan shi yana cikin ta'asib ko yana cikin fard. Wani kuma yana haɗa fard da ta'asib kaman uba. To kaga dole za su dinga shigewa ciki. To amma malamai da suka ɗauki wannan hanya, wannan manhaji na ibtida'i bil na itibari al-furud, ba ashabil ba warisina ba, to waɗannan su suka fi yawa. An gane ko? To bisa ga wannan malamin da ya gina wannan muzakira, sai ya fara da ashabun nisf. An gane? Yanzu duk ƙarƙashin nisf muke. Na farko ya ce su waye masu cin nisf? Su mutum nawa adadinsu? Biyar. Eh? A'a, da bai cin nisf. Mutane biyar sai cin wannan. Na farko shine zauj. An gane ko? Karatunmu na jiya mun kawo inda Allah yake cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. An gane? Daga cikin matsalar irin wannan manhaji kuma da za mu ɗauka, matsalarsa mutum guda sai a karkasa shi gurare daban-daban. Sai kai kana ga ka gama da zauj a nisf, ko da zaka zo rubu'i sai ka sake cin karo da zauj. An ga matsalar wannan manhaji ko? Matsalar shi kenan, yana da matsala da illa ta inda zaka samu mai cin gado a nis, ka je ka isko shi kuma a rubu'i. Yayin da wancan na ashabul furud baka da wannan matsala. Idan ka gama da mutum ka gama da shi kenan. To amma yanzu kana yi a ce maka zauj, sai an zo rubu'i a ce maka kuma zauj, da sai ga ka dabarci. An gane ko? To wannan shine iskalin shi, amma la ba asa za mu tafi akan haka. An gama da zauj. Zauj yana ɗaukan nisfi da sharadi guda, idan matar da zai gada, dama zauj ana nufin wanda zai gaji mata. To idan matar da ta mutu zai gaje ta ba ta da ɗa, walad. Na kuma muku bayanin walad. Walad a rabon gado ya ƙunshi namiji ko mace. An gane? Ba ta da ɗa ko namiji wala mace. Haka nan ba ta da jika ta gefen ƴaƴa. Jiya na muku wannan yadda aka dinga closing. To wannan jerin babu shi, to a lokacin ne miji ke ɗaukan nis. Sai na biyu ita ce bint. Ita ma kuma ce waje mun yi a cikin Alkur'ani. An gane? Yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hadhil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak wa in kanat wahidatan. Kun ji na aka samu nisf.
Wa in kanat wahidatan. Malaita da sharaɗi biyu. Sharaɗi ne ɗaya shine wanda Allah ya nassi a cikin sa Alqur'ani, yace wa in kanat wahida. Da haka sharaɗin ɗaukan ɗiya nisfi ya zama na ita kaɗai ce, ba ta da irin ta kwatankwaciyar ta, shine mumasila. Ba ta da mumasila, ba ta da bint yar uwarta. Matsayinsu ba ɗaya ba ne da bintul bint, bintul ibn. Kun ga bintul ibn ƙasa take da ita, da haka ba matsayinsu guda ba. Ko da mamaci zai mutu ya bar bint da kuma bintul ibn, to ba ka ga me suka ce a zakari misul hazil wasil, sai dai ka ba ma bint matsayinta nan, matsayinta na bint, ita kuma waccan ka bata matsayinta na bintul ibn. Za mu zo daga cikin abin da za mu ɗauka a ƙarƙashin sudus, za mu ga matsayin idan aka haɗu ga bint ga bintul ibn, me za a bai ma bintul ibn. Yanzu dai muna ga bint. Sharaɗi na ɗaya adamul mumathil. Sharaɗi na biyu adamul mu'assib. Mu'assib wanda zai sanya ta ta yi ta'asibi. An gane ko? Za ku zo ku yi a babin ta'asibi, ta'asibi kashe-kashe. Akwai ta'asibi wanda ake yin lizzakari mislu hadhil unsayaini, wannan ya takaita ga magada huɗu ne kacal. Ya takaita ga ibn da bint. Idan aka sami ibn na tsatso, ba na ibn ibn ba, ibn na tsatso da bint ta tsatso, suna da lizzakari mislu hazzil unsayaini. Haka ne idan aka sami bintil ibn da bintil ibn, an gane ko? Kaga ibn da bint dole sai ubansu guda sannan su zama ibn da bint. Amma bintil ibn da ibn ibn ba sai ubansu guda ba. Idan kaka yana da Ahmad, yana da Muhammad, Muhammad ya haifi Zainab, Ahmad ya haifi Ibrahim. Da haka Zainab sunanta ga shi ga kansu bintil ibn. Ita ma shi ma wannan, duk da cewa ubansu ba ɗaya ba, uwarsu ba ɗaya ba, to amma tun da gadon kakansu za su ci, kuma a matsayin kakansu matsayinsu guda, to da haka dukkansu suna iya lizzakari mislu hadhil unsayin. An gane ko? To wannan shine gadon ibn al-ibn da bintul ibn. Za mu zo mu yi shi. Sai abu na gaba, wannan kashi na biyu kenan, mutane huɗu ke cin, ake haɗa maza da mata a zakari mislu hazil. Na uku shine akun shaqiqun, a samu dan uwa shaqiqi wanda yake uwarsa ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci, da uktun shaqiqa wacce ita ma uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci, to sai a yi musu lizzakari mislu hazil unsayin. An gane? Na hudunsu shine akhul li'ab da ukhtul li'ab. Akhul li'ab da ukhtul li'ab sai a musu lizzakari mislu hazil unsa. Amma ba a lizzakari mislu hazil unsa yana bainal shaqiq da kuma li'abin, kun ga ba matsayin su guda ba. Haka nan ba a lizzakari mislu hazil unsa yana bainal ibn wa ibn al ibn. An gane waɗannan ko? To don haka mu'assib, wannan shine mu'assib. Don haka yanzu nan gaba za mu zo ga mu'assib a gurare huɗu, duk sai an ga mu'assib. Duk inda muka taɓo bint ko bintil ibn ko akhun shaqiq da uktun shaqiqa, ko muna bayani ga uktun shaqiqa ko uktun li'ab, sai kun gama maganar mu'assib ya zo, ko mu'assib ko adamul mu'assib. An riƙe wannan ko? To da haka kenan kun ga sharaɗinta, idan bint tana ɗaukar nisib idan ba ta da ɗan uwa namiji, shine mu'assib. Idan ita kadai ce, kamar da Allah ya ce wa in kanat wahidatan. Idan suka zama su biyu ko abin da ya fi haka mata, suna da nawa? Sulusai ne. Idan ita da ɗan uwanta ne namiji, sai a yi lizzakari mislu hazil. Shikenan, rabon gadon ɗiya an gama. Yanzu daga yanzu kun gane rabon gadon ɗiya. Idan mace ce guda ɗaya, nisf. Idan mata ne biyu fa ma fawq, sulusai ne. Idan akwai namiji a cikin su, koda guda ɗaya da su 100, za a yi lizzakari mislu hazil unsayin, an gama. To haka nan ya kawo maka shi. Da mun ka'idar can muka ɗauka ta bayanin magada, da yanzu mun gama da batun bint, mun gama da batun ibn, mun gama da batun ibn ibn gaba ɗaya lokaci guda. An gane ko? Saboda mun gano rabon gadon su. To yanzu sai mu yanzu mun gano yaushe bint ke cin nisf ko? Sai mu tafi na gaba. Na gaba menene bayan bint? Na uku. Na ɗaya azzawj, ko riga kun yi shi. Ina fata na baya suna kallo ko? Ana kallo? Bismillah. Ana kallo daga can baya? To na biyu bint, ta uku bintul ibn. Bintul ibn kaga mai sauƙi ne bisa ga bayanin da muka muku jiya, cewa da bint da bintul ibn tafiyar su guda. An gane ko? To amma da sharaɗi idan wannan na nan, kun ga wannan ba ta da gado. Ko su bintul ibn kashi kashi ne, kamar da na muku jiya da ita muku close suka yi ta sauka ƙasa. An gane? Su ma kashi kashi ne, suna da yawa. In ka ce ga wannan al'ab, ga ubana yana da 'ya'ya ibn, yana da bint, kaga wannan na da gado, wannan ma tana da gado. Su ke yalli zakari mislu hazil unsi. To amma ita bint daga nan ta yi close, ba ta ba da magada. An gane ko? Shi ibn al-ibn shi zai ba da magada. Yana da ibn, yana da bint. Kaga Wannan ibn ɗin shine ibn al-ibn, wannan ita ce bintul ibn. An gane ko? To daga nan an sake close wannan, an mata close daga nan. Wannan shi zai sake sauka ƙasa, sai a sake samun ibn da kuma bint. An gane ko? Kaga wannan da wannan ibn al-ibn, shi ma bintul ibn. Ba a buƙatar ibn, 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 ibn sai su yawa. An gane ko? Abinda ake cewa kawai ibn al-ibn annazil, wanda ya sauka. Wannan al'ali, wannan shine ibn al-ibn a'la, wannan kuma ibn al-ibn anzal. Tafiya haka za su yi ta sauka har ka kai can ƙarshe. Ƙa'idarsa, duk lokacin da wani yake sama, to na ƙasa bai da shi. Da an samu wannan ibn al-ibn din, kaga wannan ibn al-ibn bai da aiki, ya tashi daga aiki, laisa lahu shay. Haka nan shi ma akwai wani ibn al-ibn ƙasansa, kaga nan an yi close, nan sai ya sake sauka, sai a sami ibn da kuma bint. Kaga wannan ibn al-ibn yana da gado, wannan ma tana da gado, amma kuma wannan ba ta da gado. An gane ko? Eh, wannan ita wanda suka biyo, afuwan, ba ita ba, ta nan gefen ne ba su da gado. Da za a samu ƴaƴa nan gefen ba su da gado, nan gefen ma duk ba su da gado. To daga nan shi ma sai a sake close a nan, sai a buɗe wannan. An gane? Ta gefen namiji kawai ake buɗewa. An gane? Shi za a yi ta buɗewa. In kun ji an ce mahama nazala, to abin da malaman na laban gado suke nufi kenan. Ibn al-ibni mahama nazala, duk yanda ya sauka, wannan shine closing ɗinsa. An gane ko? Shi ma gurin uba za mu zo mu yanda ake closing. Na.
Malam, game da ɗakin da aka closing.
Na, eh.
Inda ya ce an closing na wurin mace ɗin. To na ga wasu idan tana da an ka raba gadon gidansu. In ita ba ta nan, ba ta da rai. Ana ba ɗanta.
Eh, ba idan ta ba wai dan ya gaji shi wancan ba. Abin da ake yi, misali uba ne yana da ɗiya maza da mata, sai uban ya mutu. Da uban ya mutu, maimakon a raba gado sai ba a raba gado ba, har ita ɗiyar tasa ta zo ta mutu. An gane? Idan aka tashi za a raba gadon uban har da ita, saboda ya riga ta mutuwa. Duk wanda ya riga wani mutuwa yana da gadonsa. Inda a ce ita ɗiyar ta riga shi mutuwa, to bai da, ba ta da gadon shi. To amma tunda uban ya riga ta mutuwa, za a raba gado. Abin da ya bari, waɗanda suke raye a lokacin mutuwarsa, to duk suna da gado, har da ita. Har da ita.
Ɗanta kenan zai samu.
Ina kai ka. Idan aka raba gado, za a ba kowa nashi. Nata ba an bata ba, yanzu ba ya zama dukiyarta ba, yanzu wanda za su gaje ta ba za su gaje ta a matsayin uwarsu ba. To da haka sai su gaji uwarsu suka gada, ba kakan suka gada ba. An fahimci da abin yake ko? Yau, amma kakansu ba su da gado da shi, matuƙar yana da 'ya'ya maza. An gane wannan ko? To wannan kenan, ina ga mun gama da wannan ɓangare ko? Wannan na kawo muku shi ne don tunasarwa, mun yi shi jiya domin kada a sake samun rudu. Shi wannan babin da an samu rudu duk abubuwa dagulewa suke. Shi yasa dole sai an mai da hankali, an nutsu. Bai san rudu ko da misƙala zarrat, la a gurin wannan rabo, la a gurin buga lissafi. Da an samu rudu zaka dagula lissafi, sai ka je ka gadar da waɗanda ba su cancanci gado ba, ko waɗanda suka cancanci gado ka hana musu gado. Shi yasa yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar kiyayewa. Shi yasa nake kawo muku wannan don ku sake tsare abin, kar a samu rudu. To ina ga wannan mun gama da bintul ibn. Bintul ibn ita ma the same sharaɗin da wannan ke da su, nafsin waɗannan sharuɗa za ka ɗebo ka yi transfer, ka ce adamul mumathil da kuma adamul mu'assib. An gan shi, adamul mumasil da adamul mu'assib. Mumasil shine dan uwanta ibn al-ibn, kamar yadda wannan dan uwanta ibn kadai, nan ko ibn al-ibn. An gane ko? Sannan na muku bayani ibn al-ibn inda zai zama mata a mumasil yar uwa bintul ibn. Mu'assib shine namiji, ibn al-ibn shine mu'assib. Ita kuma mumasil bint. Kaga idan bintul ibn ita kadai ce, tana da nis. Dalili shine Allah ya ce wa in kanat wahidatan. Kun ga wa in kanat wahidatan yana magana kan diya guda ɗaya ta tsatso. To amma nafsin shine gadon bintul ibn. Ba bambanci tsakanin bint da bintul ibn a gurin dalilin gado, kamar yadda ba bambanci tsakanin uktun shaqiqa da uktun li'ab a gurin gado. Ikuwa li'ab da ikuwa shaqiqai ba su da bambanci gurin gado. Iyaka idan wannan na nan, wannan bai da shi. Iyaka in bint na nan, to bintul ibn laysa laha shi. Amma dalilin bint huwa nafsuhu dalilin bintul ibn. An gane wannan ko? Bambancin da za a samu a nan shine ita bint gefe guda ne, tunda an ce bint, kaga bint idan ubanta za ta gada, to dole ya zama duk 'ya'yan da za su gaje shi zama 'ya'yansa ne na cikinsa. An gane ko? Kaga 'ya'yan dan uwansa ba za su shigo shiga tare da bint ɗinsa ba. Idan uwarta za ta gada, to su ma su zama 'ya'yan uwar ne na cikinta.
Kaga 'ya'yan mijinta, 'yan uwan waɗannan da suke ba 'ya'yanta ba, kaga bai yiwa su gaje ta, tunda yanzu uwa za a gada. An gane wannan ko? To don haka shi ibn al-ibn ya fi faɗi. An gane? Saboda ibn al-ibn dangantaka ce ta kaka, shi kuma ibn dangantaka ce ta ab, uba. Kaga wancan ya fi faɗi. Misali, idan aka ce mutum sunan shi Ahmad ya rasu, Ahmad ɗin nan ko da ya rasu yana da 'ya'ya, yana da Ibrahim, yana da Muhammad. Kaga waɗannan 'ya'yansa ne. An gane ko? Idan Ibrahim ya haifi ɗiya biyu, ya haifi Zainab, ya haifi Yusuf. Muhammad ya haifi Umar, ya haifi Aisha. An ga yadda abin yake ko? To, lokacin da Ahmad ya mutu, su ke da gadon shi? ‘Ya'yan shi na cikinsa kaɗai ke da gado, waɗannan duk ba su da gado. An fahimci wannan ko? Idan aka samu lokacin da Ahmad ya mutu, ko da Ahmad ya mutu, already Muhammad ya riga shi mutuwa, tuwfiya qabla abihi, ya zama na Muhammad ya mutu kafin Ahmad, amma ya bar 'ya'yansa nan gasu. An gane ko? Sai Ibrahim shi kuma yana raye da nasa 'ya'yan. Muhammad ya mutu amma ya bar 'ya'yan shi. To nan ya za a yi da gadon Muhammad? Yawa, Ibrahim bai da, Muhammad bai da gado. Duk wanda ya mutu qablal mayyit to ba shi da gado. To da haka gadon gaba ɗaya zai tafi ga Ibrahim. Idan kaga waɗannan sun samu wani abu, sai shi uban idan ya fitar musu min babil wasiya, ya yi tunani ya ce to tunda waɗannan ubansu ya riga shi mutuwa, kuma yanzu haka in ya mutu ba su da komai na gado, ga su yara ƙanana, to sai ya kira sai ya ce to ina muku shaida na yi wasiya, in na mutu ɗiyan nan na Muhammad a ba su kaza cikin dukiyata, sai a ɗiba a ba su bisa ga sharaɗi na wasiya. Amma dai gado kan mirasi babu shi. An gane wannan ko? Ta ma sai a taho yanzu lokacin da Ahmad ya mutu, waɗannan duk sun riga shi mutuwa, duk ɗiyan sun riga shi mutuwa. Ko da ya mutu kun ga abin da ya bari, Zainab da Yusuf da Umar da Aisha. An gane ko? Waɗannan da waɗannan kaga yan uwan juna ne, waɗannan da waɗannan yan uwan juna ne. An gane ko? To amma yanzu kun ga gadon wanda za su ci gadon kakansu, matsayinsu duka guda, mustawa wahid, saboda kakansu suke. To da haka dukkansu za a ɗauke su za a matsayin ibn al-ibn da bintul, duka suna asibanta juna gaba ɗaya. An gane ko? To wannan shi ake kira ta'asibi. Wannan yana faɗi, kun ga yafi wancan faɗi. Shi na gefen bint ya ce ta ciki, amma ibn al-ibn yana da faɗi, da ɗan wannan da ɗan wannan da ɗan wannan duka idan aka haɗa su duk suna ƙarƙashin ibn al-ibn, za su yi gado. To wannan shine adamul mu'assib. Sai sharaɗi na uku. Na uku sharaɗi ga sharaɗin shi nake sa muku alif wa ba. Sharaɗi na uku shine adamul eh adamul ba mu'assib shine wannan far'ul waris. Sai an sa a'ala, su ma far'ul waris ne. Jiya na muku bambancin far'ul waris. Far'ul waris duk wanda ya ɓangare daga mamaci, ibn ibn ibn, duk su ma far'ul waris ne. Kaga baka cewa adamul far'ul waris. Abin da yafi sauƙi ka ce, abin da yafi sauƙi a ce adamul hajib, shi yafi sauƙi. Adamul hajib, an gane? Adamul hajib, kun san hajib mai hajjabewa. Shi kuma wannan ba za ku san shi ba sai kun tafi babul hajib. Akwai babul hajib yana nan. Adamul hajib in ba hajjabe su ba. Wa ke hajjabe su? Ibn. Na kawo muku ai aka ce idan Ibrahim na nan duk ba su da gado. An gane ko? Matukar ibn na nan, mamaci na da ɗa, sawa'un shine uban waɗannan ibn al-ibn da bintul ibn din ko ba shi ba ne ubansu, in dai yana da ɗa a raye to babu ibn al-ibn da zai ci gado ko bintul ibn. An gane ko? To shine sai a ce adamul hajib. Ya fi ka ce adamul far'il waris. In ka ce far'il waris, ya'ya far'ul waris ne, bintul bint, bintul ibn ita ma far'ul waris ce. An gane? Amma ka ce adamul hajib ka gama. An gane waɗannan ko? To waɗannan su ne masu cin nis. Sai wane ne kuma? Akwai wani mai cin nis? Wal uktu shaqiqa da kuma uktul li'ab. An gane? Su ita ce ta uku, al uktu shaqiqa.
Hudu, ta huɗu, afuwa, ta huɗu, tunda mun fara da zauj. Al'uktu shaqiqa. An gan shi ko? To, wannan adamul hajib, mai hajjabe ta shine ibn al-ibn. Ibn al-ibn shi ke hajjabe ta gaba ɗaya, amma bintul ibn ne tana iya hajjabe ta daga nis, amma tana iya samun gaba da bintul ibn ka iya cin sudus. To yanzu mu zo kan uktu shaqiqa. Nafsin ka'idojin da muka ɗauka, waɗannan su za mu yi transfer ɗin su gana. An gane ko? Waɗannan su za mu yi transfer ɗin su ana. Sai mu ce na ɗaya adamul mumathil, saboda ta Allah yi cewa in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tara. Kun ga ukhtun ce guda ɗaya, sai a bata nisfu ma tara. Kaga adamul mumasil shine guda ɗaya. In sun zama biyu fa, kaga tana da mumasil, ba za a bata nisfu, sai dai a ba su sulusai ne. Gashi an gani ko? Sai sharaɗi na biyu, adamul mu'assib. Adamul mu'assib, kun ga shi ma Allah ya ambaci da a ƙarshen sura, ya ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizakari mislu hazzil unsayayn. Idan ikhwa ne rijalan wa nisa'an, shine mu'assib. Da zaran tana da ɗan uwa namiji ko da guda, to tana da mu'assib wanda zai sanya ta ta zama asiba, ta jira ita ba abin da ya saura tare da shi, shine ma'anar mu'assib. Da haka in ta jira sai su yi lizzakari mislu hazil unsayin, shine adamul mu'assib. An ga wannan ko? Sai wannan sharaɗi na uku shine adamul hajib. Anan sai mun karkasa muku wa yake hajjabe shi, shine adamul hajib. Daga cikin mai hajjabe shi akwai mai hajjabe ta akwai ibn. Da zaran akwai ibn, to ba su da gado gaba ɗaya. Ɗaya kenan. Bint ba ta hajjabe ta. An fahimci wannan ko? Bint tana iya sanya ta rabon gadon ta ya sauka, amma ba ta hajjabe ta gaba ɗaya, sai ibn ke hajjabe ta gaba ɗaya. Abu na biyu shine al'ab. Na gaya muku da zaran akwai uba, to an shiga, ba wani ɗan uwa da ke da gado. To da kaga waɗannan biyu suke haddace ta bittifaqil ulama. Akwai inda malamai suka yi saɓani, shine aljad. An gane ko? Aljad nan da muka ce ibn, akwai ibn al-ibn tare da shi. Bari mu sa ibn, mu sa ibn al-ibn, tunda tafiyar su guda. Da ibn da ibn al-ibn, mahma nazala, in dai akwai shi zai hajjabe dukkan ikhwa. An gane ko? Sai abu na gaba shine al'ab. Sai inda aka yi saɓani, saɓani ɗawilun tun daga zamanin sahabbai, shine game da kaka. An gane? Game da kaka. Ku duba ku gani, nan mun yadda idan ibn na nan zai hajjabe shaƙiƙa, har da shaƙiƙai duka zai hajjabe su. Haka nan abin da ibn ibn ke yi, shi ibn ibn ke yi, saboda ɓangaren su guda. Ab shi ma sun ittifaqi yana hajjabe ikhwa gaba ɗaya. To amma gefen kaka sai aka samu saɓani. Shi Zaid bin Thabit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afradukum Zaidun, ya ce a'a, kaka bai da hurumin tunkuɗe yan uwa. Ya ce kuma yana da hujjarsa. Mecece hujjarsa? Ya ce gata, ga ab, uba shine ai ko shine center point, shine uba. Nan ƙasa uba yana da ibn, su ake kira me? Far'ul waris, su ne far'ul waris. Nan sama uba yana da ab, babansa, shi ake kira jad. An gane ko? Jaddi na shi mamaci da ya mutu shine jad. Kaga ga jad a saman uba. An gane ko? To, ikhwa suna daidai nan. Kaga ikhwa matsayinsu guda da ibn a wurin uba, saboda daɗiyansa ne, da wannan da wannan da wannan daɗiyansa ne. Sai wannan ya mutu, sai aka ce to wannan ɗan uwa yake gaban da ya mutu, wannan shine mayyit. Misali, kaga misali mayyit ibn yake ga shi ab, su ma waɗannan duk ibn suke gaba ga ab, amma ga mamaci fa ɗan uwa suke ga mamaci. An gane ko? An fahimci wannan ko? Ta za mu zo mu kai inda yake so mu ke samun da kira.
فما أدرك الشيء وما في.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Menene? Menene? Muna karatu ne. Alaikum salam. Bari sai na zo mu. An gane ko? Ina muka tsaya ne? Yawa, nan gurin. Kaga wannan tufiya, wannan akh, wannan ma akh. Ga ibn ya rasu, wannan ga ibn akh, wannan ma ga ibn akh. Me ya hada ibn? Me ya hada wannan da wannan? Wa ya hada su? Uba. Kaga uba shine sila, shine wasila tsakaninsu. Me ya hada kaka da wannan? Uba. Kaga kenan mahaɗarsu guda. Shi yasa zai ce wannan bai da ikon ya tunkuɗe yan uwa, saboda mahaɗarsu guda. Shi kaka da me yake gadara da mamaci? Gadararsa uban da ya haifa mamaci shi ya haife shi. Shi ma wannan gadararsa uban da ya haifa mamaci, shi kuma uban shi ne ya haife shi. Kaga ya ce to matsayin su guda, baka ba wannan damar ya tunkuɗe wannan, sai dai ka game su gaba ɗaya su yi gado. An gane wannan ko? To wannan shine ya ce mene? Wannan shine ra'ayin Zaidu. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ya ce tun da nan ka tsayi da ibn, ibn al-ibn matsayin ibn, to baka da makawa ka tsaye da abul abi shi ma matsayin ab. An gane? Ya ce ala ya taƙi laha Zaidun, ya ji Abdullahi da Abbas, ala ya taƙi laha Zaidun ya ji al ibn al ibn ibnan wala ya ji alu abal abi aban. An gane? To wannan muktalafin fihi. Shi yasa za ku ga akwai babi na musamman shi ga Zaid. Aka ce to in za ka raba, ya za ka raba? Sai ya ce akwai yadda zai raba ya cakuɗa su. Akwai rabon gado na musamman, babi ne da shi, yana daga cikin babukan da suka fi komai wahala a rabon gado, babin aljaddu wal ikhwa, saboda matsalar da ke ciki da tsarori da kashi kaza, an kaza ne ai kaza, idan aka haɗu kaza da kaza ai kaza, haka aka yi ta raba su. To mahallin shahid yanzu dai ba za mu kawo jad ba. An gane cewa jad yana matsayin kaka. Wannan shine fatawar Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ita ce mazhabar Abu Hanifa, kuma wani kauli ne a mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal. Sannan shine ra'ayin Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari a sahihinsa shi ma ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi na cewa abul abi aban, kaka yana matsayin uba. Amma mu yanzu sai mu ɗauka mai hajjabe jad ukht shine ibn, ibn al-ibn, ab. Kuma idan muka zo gurin yan uwa maza, su ma the same waɗannan mutane su za su hajjabe su. An gane ko? Don haka mu riƙe wannan, mu dinga tafiya da shi daidai inda yake sauka daki daki. An gane ko? To wannan kenan. Yanzu waɗannan su ne masu hajjabe uktun shaƙiƙa. Uktun shaƙiƙa ko dai adamul mumasila, adamul mu'assib da kuma adamul hajib. Mai hajjabe ta su ne waɗannan. Sai mu sauka ƙasa. Sai ya ce mene? Ta biyar ita ce al'uktu li'ab. Ina fata ana kallon wannan ko? Al'uktu li'ab wanda suke uba ɗaya da mamaci, amma uwa kowa da tasa. Su ma the same waɗannan abubuwa, transfer kawai za mu yi. An gane, ba wata matsala. Ka kawo adamul mumasil, tunda mun gaya muku rabon gadon uktun li'ab shine the same rabon gadon uktun shaqiqa. An gane ko? Walahu in imrun halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tara. Gashi, fa in kana tasnataini falahumal sulusani mimma tara. Kaga su ma haka suke. Da haka abu na farko ji adamul mumasil, ta zamana ita uktun li'ab guda ɗaya, kara samu uktun li'ab guda biyu. An fahimci wannan ko? Na ɗaya. Na biyu adamul me? Mu'asib. Waye mu'asibinta? Waye mu'asibinta? Akun li'ab shi kadai. Akun shaqiq bai asabata, ba matsayin su guda ba. An gane ko? Akun li'ab bai asabata sam, kamar yadda wannan uktun shaqiqa bai yiwuwa akun li'ab ya asabata. Dan haka mu'assib din uktun shaqiqa shine akun shaqiqun shi kadai, shine mu'assibinta shi kadai, shine mu'assibinta. Akun shaqiq shi kadai, bai yiwuwa akun li'ab ya asabata. Ita ma wannan mu'assibinta shine akun li'ab shi kadai, bai yiwuwa akun shaqiq ya asabata. An gane wannan ko? Sai abu na gaba shine adamul hajib. Hajib din da muka ambata can duk za su taho, bambancin su ƙari da za mu gani. Bambancin su na ɗaya, gashi nan ibn ko?
Alhajib ɗinta ibn, kamar yadda ibn ke hajjabe can, yana hajjabe wannan. Haka nan abu na biyu, ibn al-ibn, ana ganin shi ko? Ibn al-ibn yana hajjabe uktu shaqiqa, yana hajjabe uktu li'ab. Na uku shine al-ab. Kaga aljad na ce muku an yi sa ta baba, za mu bar shi yana can babal jadd wal ikhwa. Sai na huɗu daga cikin mai hajjabe ta shine al-akhun shaqiq, namiji. Akhun shaqiq, idan akwai akhun shaqiq to wannan ba ta da gado, ba wai batun ya asaba ta ba, hajjabe ta zai, ba za ta ci gomai ba, shi kadai zai ɗauke dukiya. Idan akwai akhun shaqiq, akwai ukhtun li'ab, to ukhtun li'ab tafiya za ta yi, ba ta da komai. Shi akhun shaqiq ko da ba kowa tare da shi, shi kadai zai gangame, zai handame dukiyar gaba ɗaya, komai ba zai raga ma ukhtun li'ab ba. An gane wannan da kyau? Ta sai na gaba shine uktun shaqiqa. Uktun shaqiqa kanta akwai yanayin da za ta hajjabe uktun li'ab, ba ko da yaushe ba. An gane ko? Idza kanat asabatan ma'al ghairi. Idan kun zo babu ta'sib za ku san anwa'ut ta'sib: al asaba bin nafs, wal asaba bil ghair, wal asaba ma'al ghair. To idan ta zo asaba ma'al ghair, idza kanat asabatan ma'al ghairi, wannan shine sharadi, idza kanat asabatan ma'al ghair. Amma an ba haka ba, ba ta da abin da ya shafe ta da ita. Ita dai ta dauna ta, ta kauce, ba abin da ya dame ta. In wani abu ya saurata samu, wala ba'asa. An gane ko? Amma in ta zama asabatan ma'al ghair, to hatta akhul li ab tana hajjabewa. Ita uktun shaqiqa sai ta hajjabe akhul li ab idza kanat asabatan ma'al ghair. Ta zama mai zaman kanta ita ba, kamar yanda da akhun shaqiq da akhul li ab da ibn al akh suke zamantowa asaba, to haka nan ita ma uktun shaqiqa takan zamantowa asabatul ma'al ghair, sai ta hajjabe hatta akhul li ab, hatta akhul li ab tahjibuhu. An gane ko? Amma sai idza kanat asabatan ma'al ghair. Kuma za mu zo mu ɗauki mata takunu asabatan ma'al ghair. An gane waɗannan ko? To wannan su ne ashabun nisf. Akwai mai tambaya game da ashabun nisf qabla an nantaqil? In akwai abin da za a rubuta, a yi gaggawa a rubuta, domin sharewa za mu yi, tunda kun ga allon bai isan mu. A nema mana murfin wannan abin. An gane murfin wannan abin ya faɗi? Faɗuwa idan ba murfi bushewa yake. Yau ga shi nan. Mun tsallake, mun gama da ashabun nis. Yanzu kun gama da masu cin nis, duk wani wanda ke ɗaukar rabon nis kun gan shi ana, an gama da shi. Yanzu za mu tsallaka mu tafi. Wanne ne a rubuce a gurin ku? Ashabun rubu. Kun ga ashabun rubu ga karatunmu na jiya duk kun gane su, ba su da matsala. Da ashabun rubu da ashabun sumun. Saboda Allah ya bayanin su dalla dalla a cikin Alkur'ani. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Fa in kana lakum waladun falahunna as-sumunu mimma taraktum. Da kun ga da rubu'i da sumuni kaso ne na ma'aurata su kadai. Ma'aurata su kadai ke da rubu'i da sumuni. An gane ko? Ga su arrubu. Arrubu na mutum biyu. Azzauj shine miji namiji. Azzauja ita ce mata. An gane? Su kadai ke da wannan rubu'i. Sharaɗi guda, adamu alfar'i alwaris. Shine kawai sharaɗin. Ya zama na babu far'il waris. An gane ai wujudi far'il waris ga zauj. Wujud far'il waris. Ga miji wujud far'il waris. Idan mamaci ya mutu, in yana da ɗa ko ya ko ibn al-ibn ko bintul ibn, duk kamar da muka yi jiya, duk suna ƙarƙashin far'ul waris. Kaga a lokacin ne zauj ke cin arrubu. An gane ko? Arrubu shine wannan. Kun ga yadda rubu yake, a kasa kashi huɗu, a ɗauki kashi guda. Alamarsa shine haka, 1 bisa 4, ko haka 1 over 4.
Shine rubu'i. An gane ko? Miji yana ɗaukar rubu'i idan babu far'il waris, kamar yadda Allah faɗa ƙarara: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum rubu. Walad ya ƙunshi ibn, bint, ibn al ibn, bint al ibn, mahama nazala. Shi yake nufi da walad, shine far'il waris. An gane? Ba sai zakar ba, ko zakar ko unsa ta tafiye su guda. Sai mu zo na gaba, azzauja. Ita kuma akasi, ita kuma adamu wujudil far'il waris, adamu wujud al far'i al waris. Kaga ita nata adamu wujudil far'il waris, idan babu to a lokacin za ta ɗauki rubu'i. A lokacin da inda miji ne, in babu shi nisfi zai ɗauka, ita kuma in babu far'il waris sai ta ɗauki rubu'i. Kun ga still an yi lizzakari mislu hazil unsayin. An gane ko? Adami wujudil far'il waris, wannan shikenan. Sai na gaba shine as-sumun, tafiyarsa guda. Nan zauja sai a sa stroke zaujat. Zauja tafiyarsu guda. Idan mace guda ɗaya ce sai ta ɗauki rubu'in. Idan su biyu ne, rubu'in nan za a ba su a kasa a raba musu su biyu. Idan su uku ne, haka za a kasa rubu'in nan kashi uku, kowace a bata kashi. Idan su huɗu ne, haka za a kasa a ba kowace kashi guda. An gane ko? Shi yasa sai a ce ar-rubu'u lizawja aw az-zawjati. An gane? Shi kuma sumun, dama miji bai da sumun, da haka sumuni rabo ne na mace ita kadai, matar aure, ko ita tana ita ɗaya ko in suna da yawa suke ɗaukan sumuni. An gane ko? Ya ce wa sumnu farliz zawjati wa zawjati ma albanina aw ma albanati aw ma abna'il banina fa alami, da sauransu dai, kamar da mai Jirhabiya ya kawo. As-sumunu shi na zauja ce ita kadai, matar aure ita kadai ke da sumuni. An gane? Ita kuma ma'a wujudi far'il waris, ma'a wujudil far'il waris. An gane? Idan ka samu wujudil far'il waris, wujudi far'il waris shi zai sa ta ɗauki sumun. Shi kuma zawj, wujudu far'il waris shi zai sa ya ɗauki rubu. An gane wannan ko? To waɗannan su ne. Kun ga sumun gashi nan, kashi 1/8 shine sumun. Yanzu mun gama da rubu'i da sumuni gaba ɗaya, kuma ba su da wahala. Magadansu mutum biyu, sharaɗinsu iri guda. Idan akwai far'il waris to ita zawj zai ɗauki rubu'i. Idan babu far'il waris, zauja za ta ɗauki rubu'i. Sumuni kuma dama nasu ne, shi miji bai ɗaukan sumuni. An gane ko? Da zaujati wa zaujati, shi ma stroke zaujat, karaman ce a sa stroke zaujat, ta inda idan ita kadai ce ta ɗauki sumuni, idan su biyu ne a kasa musu sumuni gida biyu, idan su uku ne a kasa shi gida uku, idan su huɗu ne kasa shi gida huɗu. Intaha. An gama da wannan. Akwai tambaya kafin mu ɗora? Yanzu mun gama da furudi nawa? Uku. Saura nawa? Saura uku. Wal fardu fi nassil kitabi sitta, ga suna. La farda fil irthi siwa albattata, nisfun wa rubu'un thumma nisfun rubu'i, wasulusu wasudusu bi nassi shar'i, wasulusani wa huma tamam. An gane? To waɗannan su ne. Don haka yanzu mun gama da waɗannan, babu tambaya, sai mu goge mu ɗora. Zo nan kai da Allah, ga mashi kashe muna karatu ko? Ya sauri ka ce mashi muna karatu da Allah, zan buga mashi mun tashi. An gama da wannan? A fita waje, fita waje. An gane wannan ko? To wanda aka kawo muku bayan rubu'i sai sumuni ko? To bayan sai sulusai ne. To bari mu daga zuwa sulusai ne. Sulusai ne ya fi sauƙi shi ma, saboda mun riga mun yi annis. Da haka duk inda kuka haɗa sulusai ne da nis na ehe. A kar ka kawo mana matsala, kar ka kawo matsala, ku barta sai mun gama karatu. In dai yana nan baka fahimci wani abu, amma duk matsala ku barta sai mun gama karatu. Kar a yanzu duk aka daga ɗauko mana matsaloli, duk karatu ba zai tsaya. Matsaloli na raba gado ba za gane karatu tsayawa zai. Mu ci gaba da karatu, in mun gama sai a baku dama, an kana da matsalolin ka sai ka mu tattauna. Yanzu mu tafi zuwa ga sulusaini. An gane ko? Sulusaini kun ga yadda yake, kamar yadda na gaya muku, za a kasa kashi uku sai a game kashi biyu guri guda, shine sulusaini. Kuma mun ce ya fi kowane kaso yawa, domin ya fi nisfi yawa. Ya ce karanta mana sulusani, ya ce nawa ne ne na mutum huɗu ko?
Mutum huɗu ke da sulusai ne. Na farko su ne bintani fa aksar. Bintani fa aksar, ɗiya mata guda biyu abin da ya fi haka. Mata idan mace mutum ya mutu yana da ɗiya, idan sun kai biyu to suke da sulusai ne. To yanzu kafin mu tafi nan sai mun koma mun ɗauko sharuɗan bint. Kaga bintani bint ne guda biyu, da haka dole akwai alaƙa tsakanin rabon gadon bint da na bintani. Mu koma mu ga sharaɗin bint. Menene muka sa sharaɗin bint na cin gado? Ko a ba rabon gadon ta sharaɗi, ku duba na rubuta muku a nan, wanda suka rubuta su karanto mana sharaɗin bint. Adamul mumathil, adamul mumasil ga bint. To nan mumasil ɗin ake nema, tunda kun ga nan ba sa samun sulusai ne sai sun kai biyu abin da ya sama. An gane ko? Sai sun kai biyu abin da ya sama. Kaga kenan akwai mumasil musharik. Kaga na sharaɗi na ɗaya ya zama na cewa sun kai biyu abin da ya sama, shine al-musharik, an yakuna isnaini fa aksar. An gane ko? An yakunna isnaini fa aksar, isnataini fa aksar, shine sharaɗi na ɗaya ko? To me sharaɗi na biyu su kuma a can? Adamul mu'assib zai taho nan, domin duk yawansu idan akwai namiji guda ba a ba su sulusai ne. Kamar yadda bint idan akwai namiji guda ba a ba ta nis, sai dai su haɗu a yi zakari mislu hazil unsayin. Haka nan su ma nan duk yawan bita ne idan akwai namiji to ba za a ba su ba, sai dai su haɗu da namiji a yi zakari mislu hazil unsayin. Na kun ga adamul mu'assib ya taho, an gan shi ko? Akwai wani sharaɗi na bint? Menene? Ita bint ba a hajjabe ta. Bint ba, bintul ibn ake hajjabewa, amma bint ba a hajjabe ta. Ko a rubuta adamul hajib gurin bint? Ha, da haka bint ba a hajjabe ta. Za ka waɗannan su ne sharuɗanta. An yakuna isnaini fa aksar shine ta samu mumasil, shi wujudul mumasil ake nema. An sharaɗi na biyu adamul mu'assib, domin akwai mu'assib to ba za a ba wa bint in ita kaɗai ce ba za a ba ta dis ba. Idan su biyu ne ba za a ba su lusaini ba, sai dai su haɗu da namijin nan a yi lizzakari mislu hazil unsai. An gane wannan ko? To sai mu je na gaba, shine bintul ibn. Kaga nan bintani, nan binta ibn. Binta ibn shi ma nafsin wannan sharaɗi. Sharaɗi na ɗaya adamu a wujudu, nan ana buƙata an gane wujudul mumasil, a samu su kai an ya kunna isnaini fa aksar, su zama biyu fa aksar. Sharaɗi na biyu adamul mu'assib, kaga shi ma ba a buƙatar mu'assib. Mu'assib ɗinta shine ibn al-ibn, an gane ko? Ibn al-ibn wanda ke matsayinta ko wanda ke ƙasa da ita idan ta buƙaci ya wannan ɗinta ya asaba ta. Wannan za mu zo mu karance shi mun zo babul ta'asib. Amma dai adamul mumasil wa adamul mu'assib, an gane ko? Sai abu na gaba shine adamul mene? Adamul hajib. Adamul hajib, kar a samu hajib, kar a hajjabe su, an gane ko? Da an hajjabe su kun ga babu batun rabon gado. Wujudul mumasil, adamul mu'assib da kuma adamul hajib. Hajib ɗinsu shine ibn, ibn shine hajib, ko ibn al-ibn a'la minhuma, ibn al-ibn a'la minhuma, wanda ya daga su suna ƙasa shi yana sama, to zai sauke su. Ibn al-ibn a'la minhuma. To waɗannan su ne hajibansu. An gan shi ko? Wujubul me ya sa muku a sharaɗin littafi? Me da me ya rubuta? Aljam'u shine adamul mu, shine wujudul mumasil. Sai sharaɗi na biyu wanda ya rubuta muku nan tafi na eh hajib bai kawo muku me ya ce, amma ya kawo farul waris ne, bai kawo farul waris ba. Shi kenan abin da ya kawo?
وجود المماثل.
Ehe.
المؤثر.
Ehe.
الفرع الوارث الأعلى.
Shine adamul far'ul waris a'la, shine hajib din. Kada samu far'ul waris a'la minhu, shine muka ce ko dai ya zama ibn ko ibn al-ibn, shine hajib din. An gane waɗannan ko? Bayan wani akwai wani sharadi, su ne shurut ɗinsu. An gane wannan ko?
Wannan shine na biyu daga cikin masu cin sulusai ne. Dama ka san mutum huɗu ne, ga ɗaya, ga biyu. Sai wanne kuma na ƙarshe? Al-akhawatu shaqiqat. Shi ma idan za mu yi akhawatun shaqiqat, sai mun koma mun ɗauko uktun shaqiqa. An gane? Maimakon mu sa akhawat, sai mun sa uktani, sai mu sa uktani shaqiqatani fa aksar. Kar mu sa akhawat, wani ya ɗauka sai sun kai uku, ko da biyu ne sun cancanci sulusai ne. Uktani shaqiqatani fa aksar suna ɗaukan sulusani da sharaɗi, nafsin sharaɗin da muka kawo a can, kuma su ne waɗannan sharaɗin ba kuma ce ba transfer muka dinga yi sai mu ƙara. An gane? Nafsin wannan na farko shine mumasil. To mu sa wujudul mumasil ko mu sa aljam'u, duk yanda aka sa makasudi dai shine guda ɗaya, wujudul mumasil, ma'ana ya zama na uktani ɗin sun kai biyu fa aksar, an yakuna isnaini fa aksar, shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, adamul mu'assib. Waye mu'assib ɗin uktun shaqiqa? Akhu shaqiq, shi kadai ke musu ta'asibi. Adamul mu'assib shine akhun shaqiq. An gane ko? Sai na uku shine adamul hajib. Adamul hajib shi faru duk mun game su. Idan muka ce far'ul waris, game su muka yi. Da an ce adamul hajib ya fi sauƙaƙa maka, iyaka ka san suwa ke hajjabe su, da wane da wane da wane da wane, kaga duk suna ƙarƙashin hajib. To da haka adamul hajib ya fi sauƙi. Ce jimun adamul hajib. Wane ne hajib ɗin? Sai mu kawo shi. Na farko ibn. Su far'ul waris da ibn ibn aka game guda guda. Mu ce ibn ɗaya, ibn al ibn biyu, mahama nazala. Kaga ibn na hajjabe ta, ibn al ibn mahama nazala ya hajibuwa. Sai na uku shine wa? Al'ab. Al'ab shi yasa ta zama kalala, in ba ku mance ba. Kuma na ba ku assignment, na ce ku je ku nemo abin da yasa muke cewa kalala man laysa lahu waladun wala ab, alhalin Allah cewa inimru'un halaka laysa lahu waladun. Ku je ku nemo fassarar malamai, ku tafi tafsirin Ibnu Jarir da Dabari, Ibnu Kasir, ku dudduba ire-iren su, za ku zamo ya aka yi aka samu al'ab. An gane ko? To don haka daga ciki akwai al'ab. Waɗannan su ne masu hajjabe al-uktu shaƙiƙa. An gane ko? Da zarar an samu ɗaya daga cikin waɗannan, to uktun shaƙiƙa ba ta da gado gaba ɗaya ma, sun hajjabe ta. Shi kenan. Ko wani sharaɗi bayan wannan? Shi ne uba, adamul asali. Amma an fi takaitawa ga uba. An ka bar shi adamul waris alal asl, asali ya ƙunshi uba da kaka. Kuma mun kawo muku matsalar da aka samu ta tsakanin Zaid da kuma da Ibn Abbas. Kuma da yawa daga cikin malaman mazahib sun ɗauki mazhabin Zaid. Malikiya mazhabin Zaid suke, Shafi'iyya mazhabin Zaid suka ɗauka, da yawa daga cikin Hanabila mazhabin Zaid suka ɗauka. Iyaka Hanafiya da wasu daga cikin ba'adul Hanabila su suka ɗauki mazhab Ibn Abbas. An gane wannan ko? To yanzu mun zo ga al'ab. Waɗannan su ne sharaɗin uktani shaƙiƙata. Sai mu tafi uktani li'ab. An gane? Wani mu ɗan goge wannan don a samu gurin rubutu. Kaga nan shine na uku ko? Sai na huɗu, uktani li'ab. Su ma the same yadda muka kawo a can na uktun li'ab, su ne na nan. Kuma na uktun shaƙiƙa su ne aka yi transfer, sai a yi ƙari. An gane ko? Na farko shine wujudul mumasil, ya zamana akwai kwatankwacinta. Wujudul mumasil, akwai mumasil irinta ita ma yar uwa li'ab, ya zamana ba guda ɗaya ba, yan uwa li'ab. Sai na biyu shine adamul mu'assib. Waye mu'assib ɗinta? Akun li'ab shi kadai. Akun shaqiq bai asaba uktun li'ab. An gane ko? A riƙe wannan, kara kuskura a shigar da shi, duk sai lamarin ya dagule. Adamul mu'assib. Sai na uku, adamul far'ul waris, shine hajib. Da mun ce hajib mun takaita. Adamul hajib ya zama na ba a hajjabe ta ba. Wake hajjabe su? Ga sunan. Far'ul waris shine ibn da kuma ibn al-ibn. Da suka ce far'ul waris suna nufin waɗannan ibn da ibn al-ibn, su ne far'ul waris. Sai kuma adamul ab asl, kaga ab na ciki. To yanzu ne za a samu ƙari. Ƙarin shine wannan. Menene ƙarin?
A'a, mun kawo asalul waris. Akun shaqiq, kun mance. Akun shaqiq zai hajjabe su gaba ɗaya. An gane ko? Akun shaqiq da zaran yana nan, babu wani akhun li'ab ko uktun li'ab da za su ci gado. To da haka kun ga kenan daga ciki akwai akhun shaqiq yana wuce. Sai uktun shaqiqa yaushe? A can mun ce uktun shaqiqa tana hajjabe uktun li'ab. Yaushe? Idza kanat asabatan ma'al ghair. An gane ko? Idza kanat asabatan ma'al ghairi. Uktun shaqiqa ɗin nan da ku gani, ita kanta tahjibu uktun li'ab, amma idan ta zamanto asabatan ma'al ghair, kamar yadda ta hajjabe uktun li'ab idza kanat asabatan ma'al ghair, haka nan ma za ta hajjabe akhul li'ab. An gane ko? Sai mu sa daga ciki sharadi na ƙarshe, hajibi na ƙarshe shine ukhtun li'ab, uktun shaqiqa, afwan, uktun li shaqiqa idza kanat asabatan. Kar ku ce ma'al ghair, asaba ake buƙata. Idza kanat asabatan, asaba nau'i uku ne. Asabatan ma'al ghair, a haddace wannan saboda zai muku amfani nan gaba in kun zo babu tasib. Uktun shaqiqa tahjibul akha li ab wal ukhta li ab idza kanat asabatan ma'al ghair. An gane ka'idar ko? Idza kanat asabatan ma'al ghair. To waɗannan su ne ashabu sulusaini. Ashabu sulusaini ko dai bintani, ko binta ibnin, ko uktani shaqiqatani, ko uktani li'ab, kowace bisa ga sharuɗan da muka gidda a ƙasa. An gane, babu iskali ko? Abin yana tafiya haka saboda karatun ku na gaggawa ne. Ayi ayi lokaci kafin a riski lokaci. Ana jayayya ne da lokaci, da lokaci ya zo sai a ce to a dakata, idan aka tsaya a tsaya kenan. To shi da muke dan fafuska. Yanzu dai an gane wannan ko? Kafin mu daga zuwa ga muna da guda biyu, kuma na ƙarshen ya fi yawa, sudus yana da yawa, kuma sai an bi shi daki daki. Da haka yanzu akwai tambaya ga wannan kafin mu daga mu tafi zuwa ga thulus. Yana da Aisha, yana da Fatima. An gane, yana da ɗiya mata biyu, ga Aisha ga Fatima. Sai zamana ɗaya daga cikinsu ta rasu. Bayan rasuwarsa, ya riga su rasuwa. Kaga ko da ya rasu da Aisha da Fatima suna da gadonsa, tunda mata qablahuma, ya rasu suna raye. Bayan ya rasu da 'yan watanni sai Aisha ta rasu. Ba a raba gado ba. Kafin a raba gado sai Aisha ta rasu. Aisha ko da ta rasu tana da 'ya'yanta sun kai guda biyar. Akwai Yusuf, akwai Musa, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Hafsa. Suna da 'ya'ya kusan guda biyar, ko maza ko mata, ko maza da mata. Sai zama na lokacin da aka tashi rabon gado, ba ka cewa wai waɗannan za su yi gado, ba a ambaton waɗannan sam sam ga batun gado, saboda gadon Ahmad ake magana. Za a raba shi tsakanin 'ya'yansa Aisha da Fatima. Idan aka raba, Fatima tana raye sai a bata gadonta. Ita wannan ta rasu, don haka gadonta hakkinta ne, kuma tana da 'ya'ya, sai a ba ma 'ya'yanta, sai a raba mata gado yadda aka raba wa Ahmad gadonsa, haka ita ma za a raba. In tana da uwa, sai a ba uwarta gado a matsayin uwarta. An gane? Idan tana da uba, sai a bai ma ubanta gado a matsayinsa na ubanta, amma kaga ubanta bai gadon Ahmad. Haka nan in tana da 'ya'ya, sai a ba su gado a matsayin sun gaji uwarsu, ba a matsayin sun gaji wannan ba. An gane ko? To kar ku dinga rikirkita abu. Lokaci ya liman hayyakumullah.
Kira mu ne can wajen.
Subhan.
To shaƙiƙa ɗin da take zama hajiba in an ka ce idan kanat asabatan Ƙarin bayani kan
ma'al gairi. Wannan ba za ku fahimce shi ba sai mun zo babul hajib. Akwai babul hajib dama na musamman, shi yana bayani akan hajib, yana kasa su kashi uku. Akwai al'asaba bin nafs, akwai asaba bil ghair, akwai asaba ma'al ghair. Shi asaba ma'al ghair shine wannan. An gane ko? Ya takaita ne ga uktun shaqiqa da uktun li'ab, su kadai ke da asaba ma'al ghair. An gane ko? Su kadai, uktun shaqiqa da uktun li'ab. Idan ya zamana daga su sai bint, babu namiji, sai bint ko ibn al-ibn, to a nan suke zamantowa asaba ma'al ghair. Sai bint ta daura banta, ko bintul ibn ta daura banta, ko banatul ibn suna da yawa su daura bansu, ko bint suna banat suna da yawa su daura bansu. Su kuma da suka saura, in uktun shaqiqa ce, to ita ce asabatun ma'al ghair. Idan uktun li'ab ce, ita ce asabatun ma'al ghair. To lokacin da uktun shaqiqa ta haye kujerar asabatun ma'al ghair, to tana kauda akun li'ab gaba ɗayan shi, da shi da uktun li'ab duk za ta yi waje da su, ba su da gado. An fahimci wannan ko? Wannan kar ku damu, ku dai riƙe ka'idar. Idan mun zo babul asata hajib, za ku ga bayaninsa daki daki, bai da matsala. Yanzu an gama da wannan, za mu tafi ashabu Thuluth. Ashabu thuluth. Su ake da sulus? Mutum biyu. Na? Mutum biyu kaɗai ke da sulus. Da ummun da uwa kuma? A'a. Ikhwa li um. Ikhwa li um. Kar ku ce kalala. Kalala ba shi mamaci ne kalala. Wanda ya riga ya mutu a halin bai da kowa ya zama kalala. Don haka muna da mutum biyu kaɗai ke cin athuluth. Na ɗaya al'um. Da sharaɗi na ɗaya adamu alfar'il waris. Kaga nan za mu sa far'il waris. Da mun sa far'il waris ya ƙunshi namiji ko mace. Kar a sami ibn ko bint ko ibn al ibn ko bintil ibn. Saboda Allah cewa wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Kaga walad ya ƙunshi namiji ko mace. Yace fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi athuluth. An gane ko? Uwarsa tana da sulus, kun ga sharadi. Adamul far'il waris. An gane ko? Sai kuma sharadi na biyu, adamul jam'i min al ikhwa. Adamul jam'i min al ikhwa. Shi ma Allah ya faɗe shi ƙarara a cikin Alƙur'ani. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Da haka fa illa wali abawa ya ce wa fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi athulus. Kaga sharadi na lam yakul lahu walad. Yace fa in kana lahu ikhwatun, kar ku bata sudus, kar ku bata sulus. In kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus, sai a koma sudus. Dan haka kenan adamu aljam'i min al-ikhwa. Aljam'i min al-ikhwa. Abin da ake nufi, ku lura da waɗannan abubuwa guda biyu, aljam'i da al-ikhwa, ku lura da su muhimmi. Aljam'i ma'ana akh guda ɗaya bai hana mata sulus. Idan aka nan mamaci ya mutu yana da ɗan uwansa guda, bai hana ma sulus. An gane ko? Amma kar ku mance fa can idan akwai ɗa kuma ba ta da sulus, sai sudus. Idan akwai mace ya ba ta da shi, ibn al ibn duk sai an rasa ba ibn, ba ibn al ibn, ba bint, ba bint al ibn, sannan kuma akwai ɗan uwa guda ɗaya kacal, to bai hana mata sulus, sai ta ɗauki sulus. Amma yan uwa sun kai biyu, shi yasa aka ce jam'un min al ikhwa. Da sun kai isnaini fama fawq, to sun zama jam'un min al ikhwa, sai su hana ta, sai ta tashi daga sulus ta koma sudus. Kaga nan kana sake samun rudu, kun ga sulus yafi yawa, ga sulus nan ga sudus. Kaga sudus sai an kasa kashi shida, amma sulus kashi uku kawai za a raba. An gane ko? Shi ake magana. To a nan ne na baku bashin wata mas'ala in ba ku mance ba. An gane ko? Muna da mas'ala da muke kiranta mas'alatanil garrawatan, za mu kawo muku ita yanzu, dole mu warware ta kafin mu tafi sudus. An gane ko? Mas'ala da na baku bashin ta jiya, na ce muku ƙarƙashin faɗin Allah wali abawai fa in kana fa in wane fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth. Kun dai ga sharaɗin gasu su kenan, babu wani sharaɗi bayan wannan. Da haka duk inda aka samu waɗannan sharuɗa suka kammala ga yawa ikhwa, abu na biyu da na ja layi, ina so ku sa hankali a kansa. Ikhwa da aka ce ikhwa ana nufin yan uwa kowane irin kala, sawa'un shaƙiƙai ne gaba ɗaya, ko li ummai ne gaba ɗaya, ko li abai, ko cakuɗe suke, li ikhwa wa li abin wa shaqa'iq, duka sunansu ikhwa. Duk inda aka samu inda yan uwa sun kai biyu, kowane iri ne, maza ne duka, mata ne duka, maza da mata, shaƙiƙai ne duka, li abbai ne, li ummai, cakuɗe, duk inda aka same su sun zama ikuwa. Da zaran ka iya haɗa biyu, shikenan ba ta da thulusi. An fahimci wannan ko? Shi yasa za ku riƙe jam'i da kuma ku riƙe ikuwa. Waɗannan su ne kaɗai sharaɗin da aka sa. In ba waɗannan sharuɗan ba ne suka samu matsala, to uwa tana da sulus. To za mu zo mu ga inda sharuɗan suka cika aka ba ta sulus, kuma ya ba da 'yar matsala kaɗan. An gane ko? To za mu zo gare ta. Bari mu gama da wannan sai mu dawo kan mas'alatain al-garrawatain. Matsala ta biyu shine al-ikhwa li um. Al-ikhwa li um, yan uwa da suke uwa ɗaya.
Su ma fahum shuraka'u fi sulus. Nan ma na ba ku bashin mas'ala in ba ku mance ba. Me sunanta? Mushtaraka. Ƙarƙashin da Allah ya ce fa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi sulus, suna da ƙarƙashin mas'alar tasu, ita sunanta mushtaraka, ita kuma da take da matsala ita ba. An gane ko? Menene sharaɗin su? Sharaɗi na farko shine adamul mene? Adamul far'ul waris, su ne mahjub, abin da za su yi hajibin su. Da farko dai mu sa aljamu, an yakuna jama'an, su zamanto isnaini fa aksar, shine sharadi na farko. An yakunu isnaini fa aksar, su zama isnaini biyu ko abin da yayi sama. In ba su kai biyu ba, ba a ba su sulus. An gane sharadi na biyu. Sharadi na biyu shine adamul hajib. To a nan ne fa suke da yawa fa, hajiban na da yawa a nan. Abinda ba su hajabi a can tun inda aka fito ba mu kawo su ba, to nan za mu kawo su, za ku gansu daki-daki. Daga cikin mai hajjabe su akwai ibn, za mu yi su daki-daki. Mai hajjaba ikuwa li'um, an gane ko? Akwai ibn. Na biyu akwai ibn al-ibn, wanda ba mu taɓa ambatan su ba a can za su zo. Akwai bint. Bint ba ta hajjaba kowa, amma tana hajjabewa nan. An gane? Duk inda muka fito ba mu sa bint ba, to yanzu bint za ta hajjabe ibn al-ibn, za ta hajjabe akul li'um. Haka nan akwai bintul ibn, kamar yadda bint za ta yi ita ma bintul ibn. Duk waɗannan suna hajjabe shi. Haka nan akwai al'ab, haka nan akwai aljad. Mai rabi yana cewa wa yafdulu ibn al-ummi bil isqadi bil jaddi fafhamhu fafhamtu ala ihtiyadi. Ibn al-um yana samun ƙarin mai kada shi, shine aljad. Kaga can ikuwa an ce jad bai kada ikuwa shaqiqai da li'abai, to amma na yi tafaki jad na kada su gaba ɗaya. Shine wa yafdulu ibn al-ummi bil isqadi bil jaddi fafhamhu ala ihtiyadi. An gane ko? To da haka waɗannan duk suna hajjabe shi: ibn, ibn al-ibn, bint, bint al-ibn, al-ab, al-jad, duk suna iskadin shi. To in ba samu waɗannan ba, to sai a ba ikwali um al-thuluth. An fahimci wannan da kyau ko? To za mu dawo mas'alata ne algarrawata ne. Mun ce mas'alata ne ma'ana guda biyu.
Cikin masu hajjin nan da shaƙiƙai ba su ciki?
Ba sa ciki. Shaƙiƙai ba su hajjabe su. An gane ko? Li'abbai ba su hajjabe su. Waɗannan ke hajjabe su, jad na hajjabe su, abna, amma shaƙiƙai ba su hajjabe su. Akwai inda ma su za su samu sai dai su wa shaƙiƙai alfarma. Shi da matsalar musharraka ta yadda ikwali um ne za su yi wa shaƙiƙai alfarma. An gane? Shi da ba da musharraka da za ku zo ganta ƙarara, ta inda ga shaƙiƙai sun rasa, sai suka taho li ummi su musu alfarma, sun shiga da su gado. Da eh, su da saki ummi su dawo gare su, tunda ba su da gado, in ba su zo sun riƙe su ba, ba su da gado. To gashi na farko, bar mu ɗauka mas'ala ta ne, an ce mas'ala biyu. Mas'ala ce muna da zauj, haka ne ko? Muna da um, muna da ab. Wannan ita ce ɗaya mas'ala garra. Abinda sa ka ce mas'alatai ne saboda ɗaya zauji ne, ɗaya kuma zauja. An gane ko? Wannan ita ce ta biyu, zauja maimakon zauj, um, ab. Haka nan ga zauj, miji da uwa, mamaci ne ya mutu, mamaciya ce ta mutu a nan, matar aure, sai ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar ubanta. Bisa ga abin da Allah ya faɗa, ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna. Kun gana akwai walad ko ba walad? Da haka mai za mu ba mu zauj? Nis. Mun ba shi nis, 1/2. Uwa me za a bata a nan bisa ga tanan ga sharuɗan nan, ku duba ku gani da kanku. Sulus. Dama me zai hana a bata sulus? Idan akwai far'ul waris. Kun ga nan babu, babu ibn, babu bint, babu ibn al-ibn, babu kowa. Haka nan idan akwai jam'un min al-ikhwa, babu dan uwa ko guda ɗaya. Kun ga me ta cancanta? Sulus. Abu kuma fa shine al'asib, shine baki. Da haka sai mu bashi albaki. Wannan hikimar ita ta sa da Allah ya ce fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu, sai Allah ya ce fa li ummihi sulus. Shi abu fa aka yi shiru saboda shine asib. An gane ko? Shine ma'anar yin shiru, ba ce fa li abihi kaza ba. Fa li ummihi sulus, shi kuma abin maskutun anhu, ma'ana huwa al-asib.
An fahimci wannan ko? Ta sai mu zo nan, ita ma zauja. Zauja kuma Allah ya ce walahunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum. Kun ga nan babu walad, babu ibn, babu wane ne. To da haka zauja tana da rubu, 1 over 4. Nan um kuma ita ma kamar nan, kun ga babu far'il waris, babu jam'un min al ikhwa, tana da athuluth. Al'ab yana da baki. Yayin da aka kasa haka, sai aka ga iskali. Ta yaya? Abinda adadin da zai kasa mana waɗannan gaba ɗaya, ga wannan, ga wannan, in muka kasa shi shida yana yi. Shida mu raba ta biyu, eh, uku. Shida mu kasa ta uku, biyu. Uku da biyu sun zama na plus biyar. 6 minus 5, nawa uba ya samu, nawa uwa ta samu? Ko ga yadda aka sami iskali. Sai aka samu ga uwa ta samu ninkin abin da uba ya samu. Sai aka ce to ya kai haka? Haka ita ma wannan, ita wannan adadin da zai raba wannan da wannan shine 12. Idan muka kasa ta kashi 12, idan muka kasa 12 mu raba huɗu, 12 divided by 4 zai ba mu nawa? A'a, haba, divide 3, 12 divided by 4 zai ba mu 3, uku. Sai 12 divided by 3 shi kuma zai ba mu huɗu shi kuma ai, tunda wancan ya ba mu wannan, shi kuma wannan sai ya ba mu wannan. Haka ka rabo yake. 12 divided by 4 ya ba mu 3, 12 divided by 3 shi kuma ya kamata ya ba mu 4. Haka ne ko? To sai mu saka 4 a nan. Sai mu zo mu ce 3 plus 4, 7. Sai mu ɗebe 7 daga nan. 12 minus 7, 5. Kaga nan uba ya ɗan ɗara ta, amma ba wani ɗarawan ku zo ku gani ba. An gane? To wannan ita ce mas'alata ne garrawata ne. Da yawa daga cikin malaman rabon gado suka ce a'a, nan wancan da Allah ya ce fali ummihi sulus, ana nufin idan daga ita sai shi, kamar yadda Allah ya ce wa warisahu abawahu, su kadai suka gaje shi. Amma idan ba su kadai ba ne, to ba haka za a raba ba. An gane ko? Sai suka ce za a bata thuluth, amma thuluthul baqi, sulusul baqi. Me ake nufi da sulusul baqi? Abin da ake nufi da sulusul baqi, sai a fara da zauj. A ce zauj gashi bai da ƙa'ida, yana da nisf, sai a bashi nis, sai a kasa ta 12. Nawa ne rabin 12? Shida ko? Ko kuma a batta shida, dama shida makasa. Nawa ne rabin shida? Uku. Sai mu bashi ukunsa a nan. Shi kenan. Idan muka bashi ukunsa, sai mu rubuga ab a nan, ga um, kaga ban ba su komai ba. Sai mu ce to sai mu ɗebe ukun nan daga nan. Idan muka ɗebe, saura nawa? To ukun ita ce baƙi, baƙi ba'da nasibu zauj. Bayan an fitar da nasibu zauj, kan baƙiya salasa shine sulus. Kaga baƙi kenan, baƙi nawa? Salasa. To a wannan baƙi din salasa shi za mu fitar da sulus. Salasa a kasa salasa, nawa zai ba mu? Ɗaya. 3 divided by 3, sai mu bata sulus, amma ba na asalin dukiya ba, na albaki ba da nasibin zauj. Shine ma'ana sulusul baki. An gane? Sulusul baki ba da nasibin zauj. Sai a ce to a bata sulusul baki. To da an bata sulusul baki, nawa zai saura? Biyu. Sai a ba abu. Kaga an yi da a gane? To wannan shi ne. Wasu malamai sun ce a'a, tun daga abin da Allah ya ce falaha sulus, babu kuma sharaɗi ya cika a bata. Suka ce a'a, ku fa lura fa, Allah ce wa warisahu abawahu. Ibnu Jarir Dabari ya nanata akan wannan, ya ce Allah ce wa warisahu abawahu, dan haka ta cancanci sulus ne idan daga ita sai shi. Amma idan akwai zauj, baka da hujja ka ce a bata sulus kuma ta ɗara zauj, ta ɗara miji idan akwai uba. An gane ko? To wannan shine sulusul baki. Ita ma wannan sai aka mata nafsin yadda aka yi wannan, sai aka fitar da sulusul baki. An gane ko? Sai aka ce ga 12 ko? Sai aka fara da zauja, aka yi um, aka yi ab. Zauja sai aka bata rabanta shine rubu. Sai aka fitar da rubu tun farko, a kasa kashi huɗu. An gane? A kasa ta kashi huɗu in an so, kashi huɗu. Idan aka raba kashi huɗu, sai aka bata rubu'i. Kaga an bata ɗaya cikin huɗu, ba shi wani rubu'i? Huɗu a raba huɗu ba ya ba mu ɗaya ba? Sai mu cire adadin da muka bata daga nan.
In muka yi 4 minus 1, mun cire ɗaya daga huɗu, saura nawa? Uku. Kaga ukun nan shine albaki ba'ada nasibar zauja. To wannan ukun da ta saura ita za a ba ma um sulusinta. Nawa ne sulusin uku? Ɗaya. Nawa ne ya saura? Biyu. Sai a ba abu. To wannan ita ke kira almas'alatanil garrawatani. Kun gane ko? A rukuninta kenan. Waɗannan su ne rukunanta. Ya zamana da um da ab da zauj, ko da um da ab da zauja. Su ne almas'alatani algarrawatani. To kun ga sun fito daga waccan aya da Allah ya ce wa warisahu abawahu, su kadai kenan. Amma inda wani to sai a yi irin wannan. Shine abin da malamai suka tafi akai, shi ake kira almas'alatan algarrawat. An gane wannan ko? To da kun ga bashin mu na ɗaya ya ƙare. Yanzu saura bashin mu na biyu shine ikhwa li um, babul mushtaraka. Ita ma tana da rukuni. Mai rahabi yana cewa in tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha wa ikhwatan aidan li ummin wa abi. Sai kun riƙe su, ba ku riƙe su ba kubucewa suke. An gane, sai ana haddacewa ba kamar tafiya suke. Wa in tajid zawjan wa umman warisa wa ikhwatan aidan wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha wa ikhwatan aidan li ummin wa abi. Su ne shaƙiƙai. Kun ga rukunin mas'alatul mushtaraka wacce ta ba da matsala. Mas'ala ce aka samu zauj, ga miji, ga um, ga ikhwa li um, ga ikhwa shaqiqai. An gane ko? To alhamdulillah mun riga mun yi furud, don kun san furud din kowanne a cikin su. Da farko za mu fara da zauj. Me ya kamata a ba ma zauj? Nis. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Walad kawai ake buƙata, matuƙar babu shi shikenan zauji nis lafiya lau. Da kaga zauj za a bashi nis. Ita kuma umfa eh thuluth ko sudus, kar a rikiri. 1/3 ko 1/6? 1/3. Ehe, 1/6 ko 1/3? Wanda suka ce 1/3 su daga hannu. 1/3. Wanda suka ce 1/6, me dalilin ka? Fa in kana lahu ikhwatun fali ummi sudus. Shine wannan abin da muka rubuta ba kuma mance da sharadi. Ga sharadi nan karara, ai akwai ikhwa ga su har kala kala ma, ga ikhwa li um, ga ikhwa shika. Shi yasa rabon gado sai a mai da hankali ba yanzu da ka ba da sulus ka dagula lissafi gaba ɗaya. An gane ita um nawa ne gare ta? Sudus za a bata. Kaga um tana da sudus. Sai mu zo ikhwa li um. Ikhwa li um su me nasu? Ikhwa li um, li um su ne waɗannan, kun gansu. Sharaɗinsu su zama bi abin da ya sama, kuma adabul hajib. Yanzu inda za ku samu matsala, ku duba nan ku gani akwai ɗaya daga cikin waɗannan da ke hajjabe su ko babu. Idan babu shi kenan suna nan lafiya lau da sulus ɗinsu. Kun ga ba ɗaya ba ne, da ɗaya ne sai a bashi sudus. Tunda sun kai biyu, fa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth. Yanzu sun kai fiye da ɗaya sai a ba su nawa? Thuluth, 1/3. An gane ko? Kun ga sun cancance shi. Kun duba sharaɗin da kyau ko? Ga sharaɗin nan tare da ku. An yakunu isnaini fa aksar, adamul hajib. Ga sunan akwai ibn, ibn ibn, bint, bint ibn, abjad, duk babu ko ɗaya ana. Kuma waɗannan duk ba su hajjabe su. To da haka suna da as-thuluth. Su kuma waɗannan su ne asibai. Su za su jira sai kowa ya gama abin da ya saura sai su ɗauka nasa ne su kaɗai. An gane? Amma ba kun san mai jiran saura yana bisa garari. Akwai garari domin ana iya karasawa a zo ba abin da ya saura. Idan ba abin da ya saura sai dai a baka haƙuri. An gane? Ba da za a yi da kai. Amma idan akwai abin da ya saura sai a baka. Saɓanin mai fardi, shi mai fardi ba a ce mashi wai abu ya ƙare, dole sai an takura, shi ake kira aulu, sai an mammatso an rarrago a haɗa a tayar masa da rabansa. Amma bai yiwuwa wanda ke da rabon fardi a ce rabo ya ƙare. To da haka yanzu mun ga yadda aka raba, sai mu fito da adadin da zai fitar da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, shine mu kasa kashi shida cikin sauƙi. In muka kasa ta kashi shida, shida mu kasa ta biyu, uku. Kaga rabon zawj yana da uku cikin shida.
Shida mu kasa ta shida, ɗaya. Kaga um tana da ɗaya cikin shida. Shida mu kasa ta uku, biyu. Kaga ikuwa li um suna da biyu cikin shida. Yanzu ku ƙirga ko ne bai sauran mu ikuwa shaƙiƙa. Ka ƙirga da kyau. Akwai abin da ya saura? Ba abin da ya saura. Ga uku a haɗa da ɗaya ba huɗu ba, huɗu ka haɗa da biyu ba shida sun ƙare ba, kuma dama shida aka raba, ba shi kenan intaha ba? Shi kenan. Abdullahi ɗan Abbas ya ce shi kenan sai su haƙura. Allah ya ce waɗannan nasu ne, waɗannan kuma su. Suka ce to ya za a haƙura, waɗannan fa uwa ce kaɗai ta haɗa su suka samu gado, mu ko muke da tare da shi uwa ɗaya uba ɗaya, ashe mu tashi a tutar zero, ya za a yi waɗannan su tashi da rabo, mu mu tashi a babu? Shi ne suka ce to kaddara babanmu wani abu ne daban, ashe ba uwanmu ɗaya ba? To ai mu haɗa a uwar nan da ta sa suka ci gado, mu ma muna da haƙƙin mu ci gado a sanadiyar ta, tunda ita ta haife mu. To shi ne sai aka haɗa su, shi ne aka ce to bari a yi mushtaraka. Mushtaraka a ce wannan kasan da za a ba su, maimakon su cinye su kaɗai, to bari a haɗa su da waɗannan tunda dai duk uwarsu guda. An gane? To shi ne ishtirakin, an yi ishtirakin equal ashika da equal um. Amma idan aka tashi rabon ishtiraki to sawa'un ake yi. Dama su rabon waɗannan kaga fahum shuraka fi sulus. To da haka idan an zo rauna babu batun li zakari mislu hazil unsayni, za a kasa musu daidai wa daida, azzakaru wal untha fihi sawa'un. An gane su ko? To wannan su ne almas'aloli guda biyu da ke da alaƙa da wannan babi. Na ɗaya, mas'alatan algarrawatani, ga mashigarta kuma ayacin da ta kawo mana ita na baku bashi. Sai ga mas'alar mushtaraka, ita ma mun yi ta. To yanzu duk bashin da kuke bi na, na biya ku, sauran da nake bin ku, ku je ku samo mana kalala. To yanzu mun gama, akwai tambaya ga wannan? Domin yanzu mun gama sai a bar sudus, sudus na da yawa. Eh, ban sani, Malam Sharo, ƙarfe nawa ake tashi?
Eh, to ƙarfe 2 za mu tashi.
Ƙarfe 2 za ta? Eh, an kai gaba, saboda za mu tashi sudus kuma ba za mu iya gama shi ba. Yanzu akwai tambaya game da wannan sai a yi. An gane? Babu, sai mu tashi tunda mun kawo gaba. Eh, waɗannan?
Ya za a yi musu?
Wanne?
Ya za a yi musu waɗannan?
Wannan abin da aka ba su biyun nan, shi za a raba musu komin yawansu. Kaddara cewa waɗannan su biyar ne, waɗannan su ma su biyar. Sai a raba shi kashi 10. Duk abin da aka ba su a nan sai a raba shi kashi 10. An gane ko? Shine abin da wannan ai ana saka adadi ne, kashi ne. Tana yiwa mutumin ya bar miliyan 60. Kaga ya bar miliyan 60, kaga wannan yana da miliyan 30. Amma duk ƙarƙashin shidan nan duk ta raba su. Tunda uku, kaga kashi rabin miliyan 60 shine 30. Kaga wannan shi kaɗai sai a bashi miliyan 30. Wannan ita kaɗai sai a bata miliyan 10. Kaga miliyan 10 shine sudusi, kashi ɗaya cikin shidan abin da ya bari. Kashi biyu cikin shida kaga shine miliyan 20. Kaga kenan wannan sai a ba su miliyan 20. Kaga idan su 10 ne, waɗannan 10, waɗannan 10, sai su raba kowa miliyan miliyan. An gane ko? Da mazansu da matansu kowa na da miliyan miliyan. Idan waɗannan biyar ne, waɗannan biyar ne, kowa na da miliyan biyu. An gane ko? Wannan shi yasa ake rabo irin wannan, saboda duk yawan kuɗi zai shige. Shi yasa Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasur, duk yawan dukiya ko mun ƙarancinta za ta kasu ga irin wannan kaso. An gane? Akwai mai tambaya kuma?
Sai su yahe haƙƙinsu na ɓangaren uba ke.
Na?
Ba a samu can da yawa.
A'a, ma'ana ba a samu da yawa, babu shi ne ai. Ai da an samu koda guda ɗaya, da shi za su riƙe. Koda bai kai na wannan ba, shi ba a cewa dole ka fi na wane yawa. Ya dangana da yadda ta kaya. An gane? To amma yanzu tunda bai a samu a can ba, to bari su zo nan, suna da haƙƙi a nan. Waɗannan saboda me aka ba su? Saboda uwarsu ɗaya da mamaci, mu ma uwanmu ɗaya da mamaci. Kaga shi kenan ba ka raba mu da su, da haka sai a game su kawai a ba su.
Amma in sun samu can
Komin ƙanƙantan abin da suka samu ba za su shiga nan ba. Komin ƙanƙantan abin da suka samu. Yana iya yiwa waɗannan su samu ninkin ba ninkin abin da za su samu. Saboda idan waɗannan ba su da yawa, waɗannan kuma suna da yawa, kuma ya zama na abin da ya saura bai da yawa, to kaga sai na wannan haka za a dinga kucincina shi, sai ga ɗan abin da mutum ya sa bai taka kara ya karya ba. Shi rabon gado kawai yadda Allah ya kawo shi ne. An gane ko? Da. To Allah ya samu dace. Da kuma babu tambaya ko? Eh, faddal. To kawo tambayar ka.
Ɗazu maganar rumun ɗin nan. Me ke sa idan mata, in dukiya mutum ya mutu ya bar mata ya huɗu ko uku, maimakon a kasa kashi takwas, kashi guda ɗin na a ba su, sai saboda akwai 'ya'ya ko mutane da sai a sake ƙarawa.
Wa yake ƙarawa? A, ba a ƙarawa.
Sai a sake kamar a mai da shi maimakon kashi takwas, Sai a mai sai kashi 16 ko kashi 20 da wani abu.
Haka bai yiwuwa. Akwai abin da ake kiran shi aulu. Shi aulu ba haka ake yin shi ba, ba wai dan yara suna da yawa ba. Shi aulu abin da ake yin shi, furud ɗin idan suna da yawa. Misali, kaddara mamaci ya mutu, kaga yadda ake yin aulu kawai. A ce mamaci ya mutu ya bar, misali ka ce uktani shaƙiƙatani, ya bar 'yan uwa mata guda biyu. Sannan at the same time ya bar uktun shaƙiya li ummin. Ka fahimta? At the same time ya bar uktul, ya bar ummun, uwa. Ka fahimta? At the same time kuma ya bar wannan, ya bar zauja. At the same time ga matar aure, an gane ko? A ce miji ya fi sauƙin lissafi, ya bar zaujin. Mace ce ta mutu ta bar 'yan uwanta shaƙiƙai, ta bar uktun li'um, ta bar uwa, ta bar zauja. Uktani shaƙiƙatani nawa za a ba su? Nawa za a ba uktani shaƙiƙatani? Shi muka yi ɗazu, sulusani, sulusani. Kuna da yawan mantuwa. Sulusani, kashi biyu cikin uku. Wannan nawa za a bata? Sudus, ita kadai ce. An gane? Kana yurasu kalalatan aw imra'atan wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma sudus. Kaga wannan an bata sudus. Um nawa za a bata? Sulus ko sudus? 1 bisa 3 ko 1 bisa 6? Kana yawan mantuwa fa. Ga yan uwa fa, rabon gado fa sai da mai da hankali fa. Za a bata 1 bisa 6 tunda akwai yan uwa. Zauj fa, miji fa? Nis. Ka gani? Kun ga yadda aka kasa. Idan aka zo kaso, sai a ga abin da aka ba su ya haura abin da ake da shi. Za a kasa kashi shida. Shida idan ka kasa ta kashi uku, nawa zai baka? Biyu. Idan ka game kashi biyu shine sulusai ne, huɗu. Kaga kenan suna da huɗu cikin shida. Wannan ukt tana da ɗaya cikin shida ko? Shida ka kasa shida, kaga ɗaya. Ita ma wannan tana da nawa? Ɗaya. Shi kuma wannan yana da nawa? Rabi. Kaga rabin shida shine nawa? Uku. Yanzu ka ƙirga kaga abin da aka samu. Ga huɗu, ga biyar, ga shida, ga tara. Kaga maimakon shida ya koma ya zama tara. Dole kuma haka za a sake maishe ta a raba ta tara maimakon a raba ta shida, saboda kowanne fardi ne. An gane ko? Amma kaddara mamaci ya mutu ya bar matarsa guda, zauja, matarsa guda, ya bar ɗiyansa su 40, 40 maza da mata. Kaga nawa ne rabon gadon uwa? Sumun, kashi 1 bisa 8 za a bata. Za ka bata kashi 1 bisa 8. Kashi 1 bisa 8 ɗin nan, idan ka kasa kashi takwas, kaga za ka bata ɗaya. Su waɗannan su za ka ba kashi bakwai cikin takwas. Yanzu ƙaddara ka ce mamacin ya bar miliyan 8, kaga nawa ne gadonta? Miliyan 1. Su waɗannan suna iya samun miliyan miliyan? Ba zai yiwu ba, saboda 40 ne. In ka kaddara ma maza ne dukkansu, kaga maza 40 ka kasa musu miliyan 7, kaga abin da za su samu bai yiwu a ce mutum guda ya samu miliyan. An gane? Ba ka cewa saboda ta samu da yawa, yara na da yawa, a zuwa sake kasawa, bai yiwuwa. Inda ake yin auli shine irin wannan. Amma wannan koda za su samu naira ɗari ɗari, ba za a zo a kasa nata a ce sai an rage mata ba, tunda bai yiwuwa a kokobo a taba. Duk wanda ya taba ya mata zalunci, kuma ya saba ma Allah, saboda Allah haka ya kasa a baya. An gane da abin yake ko? To alhamdulillah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.